Al'amarin nan na ƙoƙarin ganin an gudanar da doka da yin garan bawul ga dokar karɓar haraji ta ƙasa, wani al'amari ne za a iya cewa yanzu yana ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya, da ma yake ta kawo cece-kuce da al'amarin da ya shafi sato kasa katse, musamman ga ra'ayoyi mabambanta na al'ummar Najeriya da suke ganin kamar akwai lauje cikin naɗi ga al'amarin da ya shafi yin kwaskwarima ga wannan doka. Shirin fashin baki na wannan sati zai mai da hankali domin ganin ya muku fashin baki da mawarware muku zai da awa ga dukkanin al'amuran da suka shafi wannan doka. Sunana Umar Muhammad Karaci da za mu gudanar muku da shirin tare da ni da abokin aikina.
Masu kallo da sauraron gidan talabijin na NTA Hausa a daidai wannan lokaci, sunana Yusuf Umar. Kuma tare za mu gabatar da shirin na fashin baki a wannan mako.
To kafin mu tsunduma gadan-gadan ga cikin shirin, kamar yadda aka saba, shirin kan kawo muku takaitattun labarai inda abokin aikinmu Sirajo Ilyasu Wurma zai kawo mana abin da ƙasa take ciki. Sirajo, gare ka.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran fashin baki wanda ni Sirajo Ilyasu Wurma za ni gabatar. An kawo ƙarshen taron ba da horo ga jami'an sojan ƙasar nan domin samun ƙwarewa kan manyan harsunan ƙasar nan, inda aka baiwa jami'ai kimanin 160 horo na samun ƙwarewa kan manyan harsunan ƙasar nan. Hakan zai taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya dace, domin kuwa za su samu bayanan sirri wajen gudanar da ayyukansu yadda ya dace a yayin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Ga ci gaban wannan rahoton.
Rukunin jami'an sojin da aka baiwa horo su 160 a kan yarukan Najeriya daban-daban. Ba da horon na daga cikin wani ƙoƙari da ake yi wajen ganin jami'an sojin sun samu ilimi a kan yarukan Najeriya domin ba su dama na gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Manufar shine zai taimaka musu a yanda suke gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya a yankuna daban-daban da ke wannan ƙasa, wanda hakan zai tallafa musu wajen ganin suna samun bayanan sirri daga al'umma. Shirin dai wani ƙoƙari ne na rundunar sojin Najeriya da zai taimaka wa jami'an wajen ganin an daƙile matsalolin tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa ta hanyar fahimtar yarukan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci shugabannin gudanarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto da ta ƙara baiwa 'yan asalin jihar gurbin karatu na karatun likita da kuma na injiniya. Gwamna Ahmad Aliyu na jihar shine ya buƙaci haka a lokacin da ya karɓi tawagar gudanarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a ƙarƙashin jagorancin shugaban gudanarwa na hukumar, Farfesa Attahiru Muhammad Jega, a yayin wata ziyara da suka kai masa a ofishinsa. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai yana da ci gaban wannan rahoton.
Haɗakar majalisar gudanarwa haɗi da mahukuntan jami'ar sun zo gidan gwamnati ne don nuna goyon baya haɗi da yabawa da ƙoƙarin da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ke yi wajen tallafawa jami'ar. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya alƙawarin ci gaba da taimaka ma makarantar, ya taya sabon shugaban majalisar gudanarwar jami'ar haɗi da sabon shugaban jami'ar, Farfesa Bashir Garba, yana mai cewa gwamnatinsa za ta ware tsakanin kashi 20 zuwa kashi 25 cikin 100 a fannin ilimi a cikin kasafin kuɗinta na shekarar 2025. Shugaban majalisar gudanarwar ta jami'ar, Farfesa Attahiru Jega, wanda Dr. Aliyu Alhaji Tsoho ya wakilta, ya yaba irin ƙoƙarin da Gwamnan Ahmad Aliyu ke yi wajen tallafawa harkar ilimi. Shugaban jami'ar, Farfesa Bashir Garba, ya ce jami'ar ta fice a fannin ilimi, kuma yanzu haka tana shirin aiwatar da dashen koda na gwaji baya ga ƙoƙarin da ta yi a baya na ƙirƙiro da rigakafin cutar COVID-19 haɗin gwiwa da jami'ar Jos. Gwamna Ahmad Aliyu ya girmama shugaban majalisar gudanarwar jami'ar da wata kyauta ta musamman. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta bayyana cewa an samu raguwar yawaitar yara waɗanda ake watsarwa ba tare da ba su kyakkyawar kulawa ba, musamman a wannan shekarar a jihar Kano. Mai riƙon muƙamin shugaban hukumar shine bayyana haka a lokacin da yake hira da manema labarai akan jerin shirye-shirye 16 da ake domin gangamin kawo ƙarshen cin zarafin mata da ƙananan yara. Wakilarmu Hadiza Muhammad tana da ci gaban wannan rahoton.
Alƙaluma daga Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta ƙasa ofishin jihar Kano na nuni da cewa hukumar ta sami batutuwa guda 1,843 wanda ke nuna halin ko in kula da haƙƙin da ya rataya a harkar auratayya da na rashin kare haƙƙin ƙananan yara. Don nuna bikin ayyukan hukumar na wannan shekarar ne na kwanaki 16 don kawar da cin zarafin manyan mata da yara, hukumar ta shirya gasa a tsakanin 'yan makarantar sakandare da kewayen titunan gari don faɗakar da al'umma kan illolin rashin kare haƙƙin ɗan adam.
Ana so a faɗakar ma al'umma abubuwan da yake faruwa da mata da yara, more especially 'yan mata, kamar fyaɗe, duka, violence, abubuwa dai da yake faruwa marasa daɗi. To shine muke creating awareness yadda za a rage su.
Sashe na 33 zuwa na 46 babi na 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya ba wa kowane ɗan ƙasa damar cin gajiyar wannan 'yanci. Hadiza Muhammad, labaran NTA.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na fashin baki. A daidai wannan lokacin zan miƙa ku zuwa zauren mu na yaɗa shirye-shirye domin tsunduma gadan-gadan cikin shirin na fashin baki. A sha kallo lafiya.
To madalla, a gaida abokin aiki Siraji Ilyasu Ruma ɗauke da labaran fashin baki. Yanzu kuma a daidai wannan lokaci za mu tafi ga rahoto na musamman wanda abokin aiki Ahmad Umar Kudan ya haɗa mana.
Ɗaya daga cikin alƙawuran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe shine na kawo sauyi a tsarin harajin wannan ƙasa. Bai ɓata lokaci ba bayan rantsar da shi, inda ya kafa wani kwamiti da zai duba tsarin haraji. Ƙudurin dokar da ke gaban Majalisar Dokoki ta ƙasa domin amincewanta an samo shi ne daga rahoton kwamitin shugaban ƙasa akan kawo sauyi a tsarin haraji a ƙarƙashin jagorancin ƙwararre akan harkar haraji Taiwo Oyedele. Sai dai ƙudurin ya tayar da ƙura domin wasu na ganin cewa zai musguna ma wani ɓangare na wannan ƙasa. Gwamnonin jihohin Arewa a taron su a Kaduna a ranar 28 ga watan Oktoban shekara ta 2024 sun ƙi amincewa da fasalin tsarin harajin sarrafa kayayyaki, wato VAT, da ke cikin ƙudurin dokar. Haka kuma Majalisar Kula da Tattalin Arziki ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa sun shawarci shugaban ƙasa da ya janye ƙudurin dokar a gaban Majalisar Dokoki domin ba da dama na yin tuntuɓa. Shugaban ƙasa Tinubu a martaninsa ya ƙi amincewa da shawarar, yana mai cewa mutane na da damar ba da gudunmawa kafin amincewa da ƙudurin dokar a gaban majalisa. Akwai rashin fahimta a tsakanin jama'a akan ƙudurin dokar gyaran haraji da gwamnatin tarayya ke shirin yi a halin yanzu. Majalisar Dokoki ta ƙasa za ta yi nazari akan wasu daga cikin ƙudurorin doka guda huɗu da ke da nufin sauya fasalin tsarin haraji domin tafiya da zamani. Na farko shine ƙudurin dokar haraji ta Najeriya da ke da nufin rage yawan haraji da al'umma ke biya da nufin bunƙasa harkokin tattalin arziki tare da tabbatar da cewa masu ƙaramin ƙarfi ba sa biyan haraji. Na biyu shine na tsara tafiyar da haraji a Najeriya, wanda ke da nufin ganin an fayyace karɓan haraji a tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Na uku shine ƙudurin dokar kafa hukumar tattara haraji ta tarayya domin sauya mata suna daga hukumar FIRS zuwa hukumar NRS, domin sauya aikin hukumar daga hukumar tattara haraji ta tarayya zuwa hukumar tattara haraji ta ƙasa baki ɗaya. Na huɗun shine ƙudurin dokar kafa hukumar haɗaka ta kula da haraji da za ta rinƙa karɓan ƙorafe-ƙorafe na masu biyan haraji a faɗin ƙasar nan. Yana da mahimmanci a fahimci cewa dokar ba tana nufin ƙarin haraji da mutane ke biya ba ne, sai dai domin sauƙaƙa wa jama'a yadda suke biyan haraji tare da rage musu nauyin biyan haraji. Wannan ƙudurin doka na da nufin samar da daidaito a tsarin biyan haraji a ƙasa baki ɗaya. Sabon ƙudurin dokar da ke gaban majalisa zai warware duk wani cikas a kan batun harajin VAT. Wannan na nuna cewa arewacin Najeriya da ke samar da abinci da muke ci Ba za su rasa wani kaso ba don an ɗauke haraji a kan kayan da suke samarwa. Wannan sabon tsarin haraji yana da matuƙar muhimmanci wajen inganta rayuwar al'ummar Najeriya, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba shi da nufin ƙuntatawa wani yanki na wannan ƙasa. Wannan tsarin na buƙatar cikakken goyon bayanmu domin kuɗaɗen da ake samu daga haraji sun kasance abin dogaro fiye da kuɗaɗen da ake samu daga albarkatun man fetur.
To a gaishe ka Ahmad Umar Kudan da wannan cikakken rahoto da ya mana shinhiɗa ga wannan babban al'amari da za mu tattauna da shi a yau, wato al'amarin da ya shahi ƙoƙarin da ake na ganin an gudanar da garan bawul ga dokar haraji ta ƙasa. Kuma kamar yadda na bayyana muku, a tare da mu muna tare da wani za mu iya cewa babban mai ruwa tsaki ga harkar tahiyar da mulki. Domin kuwa bakon da za mu tattauna da shi akan wani al'amari shine Alhaji Jami'u Abiola, wanda shine Shettima Rashid na Borno, kuma babban mai taimaka ma shugaban ƙasa akan harkokin harsuna da al'amuran ƙasashen waje, da za mu tattauna da shi akan wani al'amari da ya shafi yin garan bawul ga dokar karɓar haraji ta ƙasa. Ranka ya daɗe, mune ma barka da zuwa wannan shiri.
Na gode.
To, kamar yadda rahoton shinhiɗa ya gabatar, za mu iya cewa al'amarin dokar yin kwaskwarima ga harkokin haraji ta ƙasa wani al'amari da za mu iya cewa ya jawo cece-kuce musamman a wannan lokaci. Akwai buƙatar ka yi ma masu kallon mu bayani, shin menene ma dalilin da ya sanya gwamnati ta yi tunanin ya kamata ta gudanar da gyare-gyare da yin garan bawul a kan dokar karɓar haraji ta ƙasar nan?
Abin da ya sa gwamnati ta kawo wannan magana, saboda a wannan gwamnati ana so a canza Najeriya. Kuma ba za a iya canza Najeriya idan ba a kawo sababbin ideas. Ku tuna lokacin da shugaban kasa Senator Bola Ahmed Tinubu yana Lagos, shi ya kawo sababbin ideas kuma shi ne abin da ya sa Lagos ya ci gaba. Idan mutumin bai kawo wayansu abubuwa ba zai iya ci gaba, zai mu zama a matsayi ɗaya. Kuma muna so mu canza yadda mutane suna tunani akan wannan magana. Akwai matsala da yawa cikin magana tax a Nigeria. Number one, mutane ba sa so su biya saboda suna gani kama akwai suna biya sau da yawa. Wannan zai zo ya karɓi gobe, wannan ma zai zo ya karɓi. So ana so a sa abu ya zama sauƙi, a sa a zama organization ɗaya ne yana karɓa. A zama kamar duk yana so ya kawo ƙarshe a duk wannan biya yau biya gobe, kamar multiple taxation. Yana so ya gama da wannan kuma baya so kuma. Kuma yana so mutanen Najeriya su fara gyara halinsu akan tax. Idan muna so Najeriya ya ci gaba, ya kamata mu yi kamar yadda sauran mutane suna yi a ƙasashen waje. Mutum ya biya tax nashi, ya san cewa abin da ina biya zai kawo sauƙi ma jama'a. Gwamnati zai yi amfani da wannan kuɗi ya gyara ƙasar. Kuma gashi shekara ɗaya da rabi ya riga ya wuce a cikin mulkinsa. So kamar sauran shekara 2.5 ya kamata ya aiki da sauri. Shi yasa ya kawo wannan magana da sauri don ya ba mutane isasshen lokacin a tattauna, a yi muhawara, sai insha Allah a kawo wani idea mai kyau kuma insha Allah zai taimake Najeriya wajen ci gaba.
Alhaji Jamiu, a daidai wannan lokaci mafi yawa na 'yan Najeriya na ganin cewa idan aka yi la'akari da irin yanayi na tsadar rayuwa da kunci da suke ciki, sai suna ga kamar ba lokaci ba ne da ya dace a ce an kawo wannan sabon tsari na garan bawul a ɓangaren haraji na ƙasar nan. Shin wane irin tasiri za mu iya cewa wannan doka da shugaban ƙasa ke ganin cewa an yi ƙoƙarin samar da ita zai yi ga tallafa harkokin haraji da ma al'ummar ƙasar nan baki ɗaya?
Ka san abin da ka faɗa, ka ce yanzu mutane suna wahala, akwai abubuwa sun zama suna da tsada. Amma wannan gwamnati, wannan tax wannan shi ba saboda su talauci, su saboda wadata. Za a kamar tara kuɗi daga masu kuɗi, daga mutane kamar da suna cikin talauci ba zai shafe su ba. Akwai kamar kayayyakin gidaje kamar wuta, kuɗin makaranta da abubuwa haka ba zai shafe su ba, irin su VAT. Wannan kawai ne ana so a karɓa kuɗi daga mutane da suna da wannan kuɗi a taimaka talakawa. A cikin wannan matsala da muna cikin ne gwamnati tana so ta yi wannan da sauri don ta taimake mutane da ba su da shi, a karɓa daga mutane da suna da shi.
Wato talakawa ne ma za su amfana da wannan karɓar haraji da za a yi kenan.
Zai yi, saboda idan gwamnati ta tara duk wannan kuɗi, gwamnati zai taimake talakawa. Gashi yanzu wannan gwamnati shine gwamnati na farko da ya kawo magana bashi domin ɗalibai jami'a. Ka san daga wannan haraji za a biya, za a taimake wannan mutane akan wannan student loan. Daga wannan ma za a yi abubuwa da yawa ma talakawa. So kada mutane su karya kan wannan magana. Shugaban kasa ya kawo wannan idea kuma ya ce wai yana so abu a zo a yi magana. In kai magana da idea mai ya fi kyau, ka zo za mu dinga gyara, za mu dinga gyara sai mu samu wanda abin da kowa zai ji daɗinsa. Bai ce wai na kawo wani abu kuma perfect ne. Ya ce ku kawo ideas naku sai dukan mu mu tattauna.
To amma Alhaji Jamiu Abiola, ban shaƙi numfashinka ba, a lokacin da kamar yadda kake bayyana alfanu da amfanin wannan garan bawul da za a yi ga dokar haraji, sai kuma a wani ɓangare gwamnonin arewacin Najeriya suna ganin kamar wannan doka za ta samar da wahalhalu da illa musamman ga al'ummar da ke arewacin Najeriya, har ma suna nuna ba sa goyon bayan wannan gyara da za a yi ma doka. Wane ƙarin haske za ka yi mana domin mutane su san cewa a'a, wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, ba kamar yadda wasu suke ganin cewa idan an yi wannan doka ba mutanen da ke arewacin Najeriya za a tirsasa musu ko kuma za su cutu?
Wannan abu yana da muhimmanci saboda number one, zai kawo ƙarshe a mutane da suna biya haraji a jihohi daban-daban. Za a kawo wani mutumin, wani organization ɗaya da zai dinga karɓa, kuma ba zai, kuma wannan zai gama da magana multiple taxation. Kuma idan kamfanoni ba sa biya haraji, multiple taxation, za su iya kawo aiki, za su iya abubuwa da yawa ma jama'a. Number two, kamar irin su income tax na company, wannan shine haraji shiga company, zai ragu daga kashi 30 daga dari zuwa kashi 5.20 daga dari. Akwai kamar mutane a Nigeria gaba ɗaya kamar 90, kashi 90 daga dari wannan ba zai shafe su ba. Abubuwa da yawa wannan zai kawo alheri. Kuma gwamnonin da suka yi wannan magana, kowa sun san cewa a Nigeria muna da majalisar wakilai kuma muna da majalisar dattawa, kuma su aikinsu ne su yi magana akan irin wannan abu. So maimakon su ba da shawara cewa a cire bill gaba ɗaya, su ba wayannan mutane dama su yi tattauna. Kowa ya yi magana, su ma su kawo ideas nasu ta hanya mutane da suna can daga jihohinsu. Sai dukkansu su yi tattauna, sai su kawo wani idea mai kyau. Ba sai mu ce mu cire gaba ɗaya, saboda idan mun cire gaba ɗaya, menene amfani majalisar wakilai ko majalisar dattawa? Abin da shugaban kasa yana yi kenan, yana gaya masu kenan. Yana shi shugaban kasa tun lokacin da yana gwamna na Lagos, yana karɓa rayuwar mutane, yana so mutane su bashi rayuwansu, saboda shi rayuwoyinsu yana so kamar ya dinga inganta, ya dinga gyara abu. So, alhamdulillah yana da wannan hali, saboda yawancin shugabannin ƙasar Najeriya na da ba su da wannan hali. Amma Allah ya ba mu wani shugaban kasa da yana ji yani magana mutane, yana karɓa shawara. So bai kamata wani ya ji tsoro cewa a cire shi, a cire shi daga majalisar wakilai. A bar su su yi magana, a bar duk kowa su zo da idea. Saboda idan ba mu so mu dinga zama a matsayi ɗaya a Najeriya, ya kamata mu fara tunani akan abubuwa da za mu yi don mu gyara yadda abin da muna ciki a hali da muka ciki.
Alhaji Jamiu, a daidai wannan lokaci ba ka ganin la'alla al'umma 'yan ƙasa ana sake samun rashin fahimta ko kuma musayar ra'ayi ne, musamman ganin cewa gwamnoni sun fito sun nuna ba sa son wannan doka, suna adawa da ita, shi kuma a gefe guda shugaban ƙasa ya dage ya ce ya kamata a tabbatar an yi wannan al'amari, in ya so in an zo zauren jin bahasi na majalisa ra'ayoyin jama'a nan kowa ya bayyana me yake buƙata?
Shugaban kasa bai ce dole, ya ce kowa a dinga magana, gina tattauna. Kuma a wannan duniya in akwai alheri kullum haka yake. Idan wani abu yana da kyau, zaka ga kowa da kowa suna magana a kan shi. Saboda wannan aikin shaitan, shaitan yana so ya raba mutane, shaitan yana so ya kawo fitina. Kuma amma Allah ya fi shaitan, kuma Allah ba zai kawo fitina. Saboda wannan shugaban kasa shi yana da tarihin da democracy a wannan ƙasar, baya so mutane su sha wahala. Shi yasa lokacin da su sojoji sun hana democracy, shi daga cikin mutane da ya fita. Irin wannan mutum ba zai zo ba zai zama shugaban kasa kuma ya kawo talauci ma mutane.
So insha Allahu za a yi magana a majalisar wakilai da majalisar dattawa, kuma za a gama lafiya, kuma za a kawo idea iri-iri. Shi yana karɓar ra'ayoyin mutane. So shi ne abin da ina son gaya maku yau kenan. Kuma yadda na gaya maku, akwai alheri ma mutane, kuma mutane da suna da different ideas su kawo nasu, sai alhamdulillah sai mu yarda insha Allah kan abin da ya fi kyau.
To, Alhaji Jami'u, wasu daga cikin ƙudurorin da ake so a canza na wannan doka akwai ma shi kan shi sunan hukumar, daga hukumar tattara haraji ta tarayya zuwa hukumar tattara haraji ta ƙasa. Menene alfanun da wannan canza suna zai iya yi idan har aka tabbatar da wannan doka?
A ka gani, kamar yadda na gaya maka da magana haraji a Najeriya tuntuni muna da matsala. Yan Najeriya ba su su biya haraji. Abin da ya sa ba su su biya haraji saboda system ma baya da amfani. So yanzu gwamnati tana so ta canza system gaba ɗaya. Shi yasa idan ta canza sunan, at least mutane za su san cewa sunan daban, akwai system daban. Ka gani, psychologically yana da amfani, zai kawo tasiri mai kyau canza suna wannan, don su san cewa gwamnati yanzu ta shirya ta mai da imma sosai a cikin wannan magana. Saboda idan ba mu canza yani tsari haraji Najeriya, Najeriya ba zai iya ci gaba sam. Ba wani kasa a wannan duniya da ta ci gaba da irin su system da muka da shi a tax a Najeriya. Saboda mutane da yawa ba sa biya, har ma masu kuɗi ma ba su so su biya. Amma yanzu za a canza suna, za a canza tunanin mutane, za a canza halin mutane, kuma insha Allah wannan kuɗi gwamnati za ta yi amfani da shi ta yi abubuwa da yawa da ta san cewa dole ya yi domin mutanen Najeriya.
Alhaji Jamiu, babban abin da yake kawo takaddama ko rashin fahimta ko musanyar yawu dangane da wannan ƙoƙarin sauyi da ake so a kawo na wannan samar da kuɗaɗen shiga ko haraji na ƙasa shine maganar da ake yi na yanayin tsarin da za a rarraba kuɗaɗen idan an karɓe su. Wasu suna bayyana damuwarsu cewa misali idan aka yi la'akari da kaso 20% da za a ware, wanda a turanci ake lakabi da derivation, wanda wato ƙasa wa jihohi da suka ci moriyar ko kuma jihohin da headquarter kamfanoni ko wuraren da suka biya kuɗin harajin su za su kwashi wani kaso mai tsoka fiye da jihohin da watakila suke ganin kuma su suke amfani da irin wayannan kayayyakin. Wani ƙarin haske za ka yi wa 'yan Najeriya wajen ganin sun fahimci me ake nufi da
Akwai karin haske. Kasan wannan ba fani na ba, amma abin da na gaya maku, duk abin da ka faɗa wannan shine abin da muna so su kai shi a wajen majalisar wakilai su yi magana a kan shi a can. A can akwai mutane da suna da hikima, Allah ya ba su baiwa, Allah ya ba su ilimi, su su zauna su yi magana. Ba wani magana da zan magana kan television, wannan abu yana very complicated. Ya kamata su je su zauna, su kawo experts nasu, su duba duk ko'ina, in za a iya gyara, za a iya gyara, ba wani matsala. Amma number one, kada a ce a cire, saboda a cire wannan bai kamata a fada. Muna cikin democracy, kuma democracy akwai House of Reps, House of Reps, Senate. Wannan shine aikin su ne su tattauna akan irin wannan maganganu.
Kuma Alhaji Jami'u, akwai wata matsala da masu biyan haraji suke fuskanta ta biyan haraji fiye da ɗaya. Za ka ga nan an karɓi haraji, nan ma ka biya haraji, nan ma ka biya haraji. Wace irin rawa wannan doka za ta iya takawa wajen ganin an yi maganin wannan matsala?
Za a yi maganin wannan matsala saboda ka san abin da ya sa ana yi haka, da akwai jihohi daban-daban suna karɓa haraji. Ka san idan gwamnati ta kafa wani organization, maimakon organization din ta mai da imma wajen aikin abin da a dalilin da suka kafa su, suna nan suna karɓa haraji domin gwamnati. Amma yanzu gwamnati ta ce ba za ta yarda, yanzu za a yi kamar wani one organization ɗaya kawai ne zai yi wannan. So idan organization ɗaya ne yake wannan, irin abin da ka faɗa ba zai kara faruwa, saboda za a hana. Shi yasa na gaya maku, shugaban kasa Allah ya bashi baiwa, Allah ya bashi hikima. Shi mutumin abin da ya yi a Lagos yana so ya yi a Nigeria, kuma ba wanda ba zai bai san cewa Lagos ya gyaru, kuma a duk Nigeria gaba ɗaya ba wani jiya da ya kai Lagos, kuma shi ne ya sa master plan. Kuma idan shi bai yi wannan aiki ba, menene amfanin shugabancinsa? Baya so ya zama kamar irin wannan shugabannin ƙasar Najeriya na da sun zo suna tsoro, ba su so wannan ya fishi da shi ba. Wannan mutumin, in kana so ka san shugaban kasa da yana da baiwa da yana da kamar ƙoƙari, zaka ga mutumin da zai yi abubuwa, shi ba zai dinga tunani, ok, idan na yi haka kila wannan zai fishi. A'a, shugaban kasa yana tunani na yau ba na gobe, kuma na gobe ya yau da duk komai yana tunanin shi. Akwai wasu mutane za su yi maka karya, kamar yanzu za a cewa yana da wannan, yana da wannan. Mutumin da yana son ka shine zai gaya maka gaskiya, shine zai gaya maka muna da matsala, Kuma muna buƙata mu canza yadda muna tunani, kuma mu yi mu sha wahala kadan dan mu jin daɗi gobe. Wannan shine shugabancin, wannan shine shugabancin. In mutum baya da wannan, menene amfanin shugabancin?
Alhaji Jami'u, la'akari da cewa a daidai wannan lokaci an samu rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan Najeriya bisa bambancin ra'ayi ko ɓangaranci ko kuma siyasa da makamantan haka dangane da wannan doka. Wasu hanyoyi a fahimtarka kake ga ya kamata a bi wajen ganin an ci gaba da fahimtar da 'yan Najeriya, an haɗa kansu waje guda don ganin cewa an samar da nagartattun dokoki da za su taimaka wajen gina ƙasa?
Eh, za a dinga yi taruka kawai na Najeriya. Su mutane masu magana a cikin gwamnati, kamar yadda suka yi yanzu, za su ci gaba da aikinsu, su dinga zuwa ko'ina su dinga yi ma mutane magana, su dinga gaya ma mutane. Saboda ka san wannan abu akwai social media, kuma yana kawo misunderstanding, kuma ba Najeriya kawai, ko'ina. Shi yasa su suna magana fake news, fake news, fake news, fake news yana kawo matsala, yana kawo fitna. Amma tun da dukanmu muna yarda da Allah, kuma mun san cewa Allah yana so mu, tunda muna da niyya mai kyau, mun san Allah zai hana shaitan ya zo tsakaninmu. Duk wannan rashin communication muna so mu gyara, kuma za mu dinga yi ƙoƙari. So masu magana a cikin gwamnati za su dinga je ko'ina, za su dinga yi magana da mutane da yaren local language ma za su yi haka.
To, masu kallon mu, idan kuna tare da mu, muna tattauna da Alhaji Jami'u Abiola, wanda shine Shatima Rashid na Borno, kuma babban mai taimaka ma shugaban ƙasa akan harkokin harsuna da sauran harkokin ƙasashen waje, inda yake mana cikakken bayani musamman akan dokar yin garan bawul ga dokar karɓar haraji ta ƙasa. Kamar yadda shirin ya saba, yakan ba ku dama kuma ku shigo ku ba da gudunmuwarku ta hanyar ba da shawarwari da neman ƙarin haske ga bakon da ake tattauna da shi. Saboda haka sai ku lalubo wayar salularku, sai dai kafin mu faɗi lambar wayar kuma mu ba ku dama, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Saboda haka sai ku dakace mu.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya.
Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Idan dai ba ku manta ba, muna cikin shirin nan namu ne na Fashin Baki, kuma muna tattaunawa ne dangane da garan bawul da ake ƙoƙarin yi na dokar samar da kuɗaɗen haraji a Najeriya. Kamar yadda tsarin shirin ya tanada, a daidai irin wannan lokaci mukan ba ku dama ku bayar da gudunmawarku dangane da maudu'in da muke tattaunawa a kai. Sai dai a kowane lokaci mukan ja hankalinku da ku kaucewa akwatin talabijin ɗinku tare da yin aiki da hankali a dukkan lokacin da kuka kira mu, a kuma mai da hankali kan maudu'in da ake tattaunawa a kai ba tare da kuma an ci zarafin wani ba. Kamar kowane mako, lambar da za ku iya samun makai ita ce 08095444800. Har ila yau za kuma ku iya samun mu akan 08160026918. Zan maimaita lambobin waɗanda halin yanzu ga su nan akan akwatin talabijin ɗinku, wato 808095444 800, sai kuma 08160026918. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya samun makai.
To kuma masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna tattauna da Alhaji Jami'u Abiola, wanda shine Shatima Rashid na Borno kuma babban mai taimaka ma shugaban ƙasa akan harkokin harsuna da al'amuran ƙasashen waje. Kuma muna tattauna ne akan ƙoƙarin da ake na ganin an yi garan bawul ga dokan nan ta karɓa haraji ta ƙasa. Kuma kamar yadda aka bayyana, kuna da damar da za ku shigo kuma ku ba da gudunmawa, ya Allah shawara ko tambaya ga bakon namu. Sai dai Malam Yusuf, kafin a fara buga waya, ina ga akwai buƙatar Shatima Rashid ya mana ƙarin haske. Akwai manufofi daban-daban na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ke da ƙoƙarin ganin an yi garan bawul ga tattalin arzikin Najeriya, musamman idan aka yi la'akari da halin da tattalin arzikin yake ciki. Kuma kamar yadda ka bayyana, dole shugaba ya tabbatar da cewa ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki idan ana ƙoƙarin ganin an samar da canji. Me za ka iya cewa game da matakai da manufofi da tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, musamman a ɓangaren inganta tattalin arzikin ƙasar nan?
Akwai kasan ya daidai Nigeria yana fama da ƙalubale iri-iri. Kuma abin da ya sa halinmu ya zama haka, abubuwa da ya kamata mutane su yi da ba su yi ba. Kasan 'yan siyasa kullum suna tunani a kan zabe-zabe. Suna tunani a dan idan na yi haka mutane ba za su zaɓe ni kuma. Kuma sun san cewa Nigeria yana cikin hali da bai kamata ya ci gaba haka. Kamar mutumin da yana da wani cuta, maimakon ya yi amfani da magani da yana buƙata, yana amfani da wani ƙaramin magani. Dan ko kai yanzu kai baka da wani, kana da wani matsala ko baka da aiki, kuma kana gaya ma matarka kana da aiki, kuma kana fita, kuma tana ganka kana fita, kuma tana ga, "Ah, mijina ya je aiki," kuma baka da aiki. Wani kwana zai zo, za a samu wani buƙata a gida kuma ba za ka yi komai saboda baka da aiki. So maimakon ka yi ma mutane kariya yau, ka gaya masu gaskiya don dukan ku biyu ku hada kai kuma ku san yadda za ku fita daga hali da kuke ciki. Yanzu mutanen Najeriya da duk wannan shugabannin kasa za su dinga tunanin zaɓe na zuwa, ba zan iya yi haka yanzu ba, za su dinga daga abu na a gaba a gaba. Sai daga baya Najeriya ya zama a cikin wani hali da ba wani mafita. Najeriya ya, kamar yadda ku Hausawa kuna faɗa, ya shiga uku. So yanzu Senator Bola Ahmed Tinubu shi mutumin mai gaskiya ne. Zai gaya ma mutane gaskiya kuma ba ruwan shi. Saboda shi yana tsoron Allah kuma yana tunanin cewa idan ban gaya ma mutane gaskiya, mene zai gaya ma kaina? Shi kullum yana tunani, shi wannan shine bambanci tsakanin shi da mutanen da yawa da suka shugabanci wannan kasa. Shi yasa tun lokacin da ya hau mulki ya ce wai ba za su dinga subsidy, saboda ya san cewa Najeriya ba ta da kuɗi da za su ci gaba da wannan. Mutane da yawa sun fishi, sun fishi, amma yana so Duka mu san hali da muka ciki idan mu fita da shi. Idan mun ci gaba da subsidy, ka gani akwai wasu ƙasashe a South America, idan mutumin yana so ya karɓa 10,000 daga bank zai jira 3 weeks. Kuma menene abin da muka so kenan? Muna so mu dinga yi abubuwa da ba iya sai duk system gaba da ya faɗi. So shi ya yi haka don ya hana wancan. So yanzu shi yasa an kawo duk wannan manufofi da ku kuna magana a kan shi. Kuma insha Allah, duk wannan fitna daga wajen Allah. Kuma duka mu musulmai, ba duka musulmai na musulmai mun san Suratul Yusuf. Kuma Suratul Yusuf, kuma lokacin da sarki ya yi wani mafarki ya ce akwai shekara 7 akwai karanci, kuma shekara 7 akwai alheri. Kuma sun ce shekara 7 alheri za a dinga ajiye abu, saboda idan wannan shekara 7 na zo da babu akwai karanci, za a amfani da abin da muka ajiye. Wannan shine Allah yana yi ma kowa, saboda Allah ya faɗa a cikin Suratul Bakara, la nabluwannakum bin naqsi min amwal wal anfus wa bashshir as-sabirin. Ya ce zai dinga yana kawo mana fitna a cikin ƙarancin abinci, ƙarancin kamar jin daɗi, saboda yana so ya san bambancin tsakanin masu imani kuwa wannan da ba su da shi. So duk wannan fitna ne, ba shine ya kawo, shine ya zo ya gani yana can kafin ma ya hau, shi yasa ya kawo duk wannan. Idan bai yi abin da ya yi a lokacin da ya yi, yanzu da zai mu je banki ba zan iya samu kuɗin mu ba. Zan zama kama wayannan mutane da muna gani a television da za su je bank suna nan 3 weeks, suna nan suna line. Abin da muka so kenan a Nigeria. So idan mutane suna fishi, ya kamata su yi wayansu tunani akan wayansu gaskiyoyi, ba abin da ya faru, abin da zai faru idan bai yi abin da ya yi. Idan su yi tunani haka ba za su fishi kamar yadda suna fishi. Za mu dinga neman roƙon Allah, Allah ya kawo mana kama relief da sauri, kuma Allah zai yi, amma ya kamata mu yi tunani daidai, mu dinga tunani duk wannan gaskiyoyi.
A daidai wannan lokaci, wato lambar da za ku iya samun mu a kai don bayar da gudunmawarku ita ce 08095444800, sai kuma 08160026918. Ga lambobin nan akan akwatin talabijin ɗinku, su ne lambobin da za ku iya bayar da gudunmawarku cikin wannan shiri kan maudu'in da muke tattaunawa a kai. Ga kuma kira na farko ya shigo. Wa ke kan layi?
Eh, sunana Abdullahi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abdullahi, daga ina kake kira?
Ina kira daga nan Abuja.
To muna sauraron ka, me gudunmuwarka cikin shirin?
Ina ma babban bako maraba da zuwa.
Yana sauraron ka.
Kuma gaskiya maganar da shi babban bako yake faɗa, maganar haka take, don al'amarin ƙasar nan ya wuce yadda ake tsammani, kuma abubuwan da ke faruwa daga inna ma'ana Allah kaddara ka zai faru, sai dai kasancewan shi wannan shugaban ƙasa mai adalci, shi President Bola Tinubu, ya zo da reform reform na shi, tsarurrukan yanayin tsara gudanar da shi mulki, kuma kafin ya zo tarar da al'amura sun taɓarɓare sosai. Haka mu muna yi mishi fatan alheri, kuma muna gode wa Allah da ya ba mu iko cin jarabawa. Kuma mu a matsayin musulmai da masu addini a Najeriya da wanda su musulmai da ba musulmai ba, duk mun rungumi kaddara, haka Allah ya kaddara, amma a mulkinsa ne aka samu.
Ina ga layin ya sami tangarɗa, gashi yana tafiya, sai dai ba ma iya jin Malam Abdullahi, sai dai muhimmi mun riga mun fahimci yawa kiran da yake.
Ina ga akwai buƙatar ya sake kira.
Ga wani layin ya shigo. Wa ke kan layi, suna da inda ake kira?
Abdulrahman Garba daga Kaduna.
Malam Abdulrahman Garba, me gudunmuwarka a cikin shirin?
To, ni dai gudunmawa ta wannan karan shine, idan ana maganar tax reform, anya ko wayannan mutane suna la'akari da halin da ake ciki na kasuwanci da yanayin yadda arewa ke ciki, duk bodojin takule suke.
Haka.
So in ana maganar tax reform, ban san waye zai amfana ba. Da mu dai gaskiya kasuwancin gabaki ɗaya na arewa ya lalace, shi kuma ba san ko su suna la'akari da wayannan abubuwan ba. Don Allah dai a duba a gani in aka yi wa zai amfana, kuma mu da za mu je kudanci mu siyo kaya mu saida.
Ta yaya za mu amfana? Kaga kenan ko kuɗaɗen mu kawai da suka shiga bankuna su ne za a dinga cazan mu akan abubuwan da muka saida. Sannan kuma ina ma babban bako barka da zuwa. Sannan don Allah a taimaka dai a duba a gani yadda kafin a aiwatar da wani abun an ce za a tambayi jama'a ra'ayoyinsu, kaga ba wanda aka tambayi ra'ayin shi.
Haka ne.
Na gode.
Muna matuƙar godiya Malam Abdulrahman da wannan gudunmawa taka. Wa ke kan layi, suna da inda ake kira?
Barka, suna na Sani Sa'idu.
Sani Sa'idu daga ina?
Ina kiranka daga Kaduna.
To muna godiya, me gudunmawarka Malam Sani Sa'idu?
Ina ma babban bako barka da zuwa.
Alhaji Jamiu yana ji yana kuma tare da kai.
Kuma mun ji bayanai, mun ji shimfiɗa. Amma ina da tambayoyi kamar haka.
Muna sauraron ka.
Na ji daɗi da kuka kawo mana mai ba mu shugaban ƙasa shawara, saboda a duk inda ɗan Najeriya yanzu zai gamu da ɗan majalisa ko kuma makusancin shugabanninmu, abu ɗaya zuwa biyu zai zo ran shi.
Haka.
Shin a matsayinka na mai ba ma shugaban ƙasa shawara, kuna ganin yanzu ne lokaci mafi dacewa da ya kamata a zo da wannan ƙudurin? A diba da halin da ƙasa take ciki, an duba duk wani mafita ko kuma duk wani abu da ake ganin cewa an duba mahanga a diba daga inda al'umma suke 'yan ƙasa da kuma yadda gwamnati samun kuɗin shiga da hauhawar farashi da sauransu. Yanzu ne mafi lokaci mafi dacewa wurin sanya wannan dokar cikin ƙuduri, na farko kenan. Na biyu, mun sani doka ne kafin ko kuma aiki haƙƙi ne na ɗan ƙasa kafin a zo da duk wata ƙuduri a ƙasa. As in constitutional right, ya kamata a ilimantar da 'yan ƙasa akan abin da aka zo da shi. Ba haraji kaɗai ba, ko wata doka ne za a sa, amma mu yi magana akan harajin tunda yanzu shine maudu'in da muke tattaunawa a kai. Idan shi babban bako ya diba daga juma'an da ta wuce zuwa yau, jiya kenan juma'an da ta wuce ko, zai diba yawancin ɗibobin juma'a da sauran masu mukamai manya a addini, walau a ce ba a ji ta bakinsu ba ko kuma suna da ƙarancin ilimi akan menene haraji.
Haka.
Kuma wannan yakan sa 'yan ƙasa su zama cikin ruɗani because suna da hanyoyi da yawa da ya kamata a ce su fahimci me ake so a yi. So ina so ya amsa mu wannan tambayar. Shin sun yi ƙoƙari wurin ilmantar da mutane, ba ma wai malaman addini da su sauran mutane ba, kafin zuwa da wannan dokan, ko kuma kawai an yi ta ne kara zube kamar ba demokaradiyya muke yi ba?
A gurguje me cikon ko kuma ka kammala?
Wannan su ne tambayoyi na guda biyu da zan so babban bako ya amsa.
To insha Allahu ka kasance tare da mu zai amsa.
Yanzu ne lokaci mafi dacewa a so da wannan kuɗin tukunna, kuma wasu hanyoyi aka bi wurin ilmantar da 'yan ƙasa kafin ƙoƙarin sanya dokar cikin ƙudiri?
Muna matuƙar godiya da wannan gudunmawa taka.
Yau, ina ga Alhaji bari mu ba shi Alhaji Jami'u dama ya yi sharhi akan tambayoyin da aka yi.
Alhaji Jamiu ya amsa wasu daga cikin tambayoyi ba.
Ka san tambayar da ya ce ya kewa ya kamata a dinga gaya ma mutane kafin su yi wannan.
Mutane.
Fahimtar da su.
Ka gani wannan magana ya daidai ana yi wannan magana, ana kawo magana, ana kawo magana. Kuma ana kawo idan wani abu kamar yadda na faɗa da ya shiga House of Representatives, su da kansu ma wata rana suna kira mutane. Wannan shine aikinsu. Za su iya kira mutane suna saboda su ne representative na mutane. Wannan shine abin da doka ta faɗa, ba ni ne na faɗa, haka ne doka ta faɗa. So amma ko da yake yanzu in suna magana haka, su gaya ma House of Reps mutane nasu su yi wannan magana, su gaya masu su yi inviting mutane. Amma wannan abu akwai three arms of government: akwai judiciary, akwai executive, kuma akwai House of Representatives da Senate. Su wannan yanzu yana wajen su, kuma wannan ne su mutane daga wajen jihohi daban-daban, kuma su constituency suna da constituency office, za su iya rubuta masu su gaya masu. Saboda wannan abu gwamnati bai ce dole dole a yi haka. Muna so a kawo ideas, ko ba gane ba. Na fara na gaya maku cewa tun lokacin da shi Senator Bola Ahmed Tinubu, president na ƙasar nan, ya shiga politics, yana so ya karɓa ra'ayoyin mutane. Har ma lokacin da yana gwamna na Lagos, idan yana so ya yi wani abu, shi ne na farko da zai kawo mutane daga duk jihohin Najeriya. Akwai Igbo yana in charge budget, akwai yana kawo mutane yana zauna tare da su. Zai yi kamar shi ba gwamna ba, zai su ce menene ra'ayi akan wannan. Wannan shi ne. So insha Allah duk abubuwa da suna fada zan rubuta zan gaya ma, amma su sun riga sun fara wannan House of Reps, za su kira mutane za su yi magana. Amma ya kamata mu zama organized.
Kuma, kuma, kuma Alhaji Jami'u, baya ga kiran mutanen sauraron ra'ayin jama'a da wato majalisar wakilai za ta yi, ina ga akwai buƙatar ita ma gwamnati a nata ɓangaren ta wayar da kan al'umma ta hanyar amfani da kafofin sadarwa Talabijin, rediyo da kafofin sada, don mutane, kamar yadda ya bayyana, mutanen Najeriya suna buƙatar bayani wani lokaci kafin su fahimci wani abu.
Gaskiya suna buƙatar bayani, amma su ba da yawanci su ba su ma san cewa wannan dokar zai cire nauyin haraji daga kashi 90 daga 100 mutanen Najeriya gaba ɗaya. Su ba su san wannan ba. Har ma magana kamfanoni irin su, tax nasu zai ragu daga 30% zuwa 25%. Akwai abubuwa da yawa kuma mutane da ba su iya biya ko ba su samu riba ba, ba za a biya komi ba. Akwai abubuwa da yawa da gwamnati sun sa don su taimake mutane daga abin da muna faɗa. Saboda muna so kamar a karɓa, kamar a kara kudade daga wadata ba daga talauci.
Kuma Alhaji Jami'u Malam, kafin ka yi taka tambayar, ya yi magana Abubakar daga abin cewa a wannan lokaci 'yan Najeriya na fama da hauhawar farashi, kusan abubuwa, kayan masarufi da kayayyakin amfani sun yi tsada.
Kusan komai ya tsefe.
To 'yan Najeriya suna jin tsoro a irin wannan lokaci kuma kamar an ƙara haraji. Ina ga akwai buƙatar kai musu cikakken bayani, shin wani sauƙi za su samu ko alfanu na ganin ƙila ma farashin ya sauka a dalilin wannan kwaskwarima da za a yi ma haraji.
In sun ce wai a kara kamar irin su, akwai abubuwa da yawa da ba za a taba. Akwai abubuwa da yawa da wannan abu bai shafe su ka, kamar yadda na faɗa, kayayyakin da gidaje suna amfani, kamar irin su makaranta yara, irin su magunguna, irin su kuɗin wuta, wannan ba zai shafe shi ba. Ba za a canza, ba za a kara komai ba akan irin wannan abubuwa. Ka gani,
Ok, da kayan masarufi ma, irin kayan da ake saida a kasuwa da abinci da sauransu.
irin su abubuwa, abinci, akwai abubuwa da yawa da ba zai shafe su ba a cikin wannan magana. So insha Allah masu magana gwamnati za su dinga magana, za a kara ƙoƙari akan wannan don mutane su sani. Tunda na ji duk abin da suna fara dan ga masu, za a kara irin wannan outreach, saboda kamar idan za mu samu, idan wannan abu zai kawo tasiri da muka so, dole mutane su fahimci. Shi yasa ya kamata mutane su fahimta abin da dalili da yasa gwamnati tana gabatar da wannan manufofi, kuma za a kara communication insha Allah.
Alhaji Jamiu, ba ka ganin tsawon lokaci cikin harkokin gwamnati kamar an sami rashin fahimta ko rashin kyakkyawan zato tsakanin talakawa da su masu mulki? La'alla watakila shi yasa wasu lokutan mutane ba su da cikakken ƙwarin gwiwar ganin abin da ake faɗa kamar shi ne za a aiwatar da shi cikin harkar mulki.
Gaskiya kila ka faɗa haka, amma tunda ka faɗa haka za a tunani a kai. Kuma kama ka san a lot of times a wannan gwamnati, tunda shugaban kasa ya hau shekara da ya wuce, idan ya ji wani abu kuma kusan ku lura yana canza, sau nawa ya canza abu. Yanzu ka yi wannan magana shi zai ji, kuma duk abin da ya gani akwai kamar rashin zai gyara. Haka ne halin shi, kuma mun gode Allah ya ba mu irin wannan shugaban kasa.
To yanzu Alhaji Jami'u, wani mataki wannan doka take ciki yanzu a halin da ake ciki?
Yanzu suna nan majalisar dattawa, kuma yan sun gama da ƙarshe za a koma wajen majalisar wakilai, kuma za a dinga tattauna, mutane za su dinga kawo idea, za a dinga gyara, a dinga gyara. At the end of the day idan sun yi passing zai zama wani abu da kowa hankali su zai kwanta insha Allah. Kuma muna roƙon Allah.
To idan aka dokar ta zama doka kamar yadda ake fata, wani irin alfanu ko ci gaba za kake tunanin za ta kawo ga
Aha.
Ina ga kafin ya amsa wannan tambaya, Malam Umar, bari mu ɗauki wannan kira.
tattalin arzikin ƙasar nan? Na'am. Masa, na'am.
Wa ke kan layi, suna da inda ake kira?
Hello, sunana Abubakar, ina kira daga nan Area 11 Garki.
To Malam Abubakar, muna farin cikin kasancewa tare da kai. Menene gudunmawarka nan Garki, babban birnin tarayya Abuja kenan?
Eh, Abuja ba? Eh,
Me gudunmawarka, Malam Abubakar?
okay. Na ga kuna tattaunawa game da sabon tsari na haraji,
Garan bawul na dokar tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa.
na tattara kuɗaɗen haraji.
Haka.
Na ɗaya, ina son in ja hankalin 'yan majalisa, wato wakilai, da cewa su san da cewa wajen da suke suna zama amana ne, ba zaman opportunity ba.
Haka.
Kuma sun sani, ba sai na tsaya na yi wani dogon bayani kan haka ba. Abin da yake da fa'ida ga jama'a, wanda yake shi ne ya kamata ya zama priority a kansu. Idan sun sani tsakani da Allah, ni ba ni da ba professional nake on harkar tax ba.
Haka, kai ba ƙwararre ba ne a ɓangaren. A gurguje, Alhaji Abu.
Ba ƙwararre ba ne a wannan, amma akwai ƙwararru, akwai National Economic Council, akwai ƙwararru da gwamnatin tarayya a kuma jihohi da suka Jajirce kan hanyar tax, haraji.
Haka. Muna sauraron ka, Alhaji Abubakar.
To Haji Abubakar, ko layin nashi ya katse ne?
Eh, ina ga tangarɗar na'ura ne don yana tafiya, amma ga wani kiran ina ga.
Economic hardship na mutane a kowane rana ruwa yake yi.
Haka.
So in wannan tax system zai ƙara jawo matsala ga rayuwar ɗan, to ya kamata da gaggawa a yi watsi da shi. Sannan kuma a yi tunani na abin da zai kawo sauƙi, sauƙin rayuwa. Muradi yanzu yawanci abin da kake jin mutane na kuka da shi, abinci, abinci, abinci. Matsalar abinci ta kai ta kawo.
To, Malam Abubakar, ina ga layin naka
Na kamar layin yana da tangarɗa, Malam Abubakar, dole
yana ɗan samun tangarɗa, ina ga ko za ka sake kiran mu.
in samu ina ga zai sake kira.
So Alhaji Jamiu, ka ji abin da Malam Abubakar yake bayani, wato 'yan Najeriya suna son su ga gwamnati ta ɗauki wasu matakai da za su sauko da farashin abinci da maganin al'umma sun samu sauƙin rayuwar da
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ake ciki.
Wa ke kan layi, suna da inda ake kira?
Barkan ku da aiki, suna na Muhammad Ali daga Katsina.
To Malam Muhammad, muna tare da kai.
Duk da na karɓi shirin kusan ƙarshen ya kusa kare, lokaci ya kusa karewa saboda rashin wuta. To irin wannan abin ni tambaya ta gaba ko shine wani tabbacin zai ba mu al'umma ganin cewa gaskiya mafi yawan talakawa sun bar da magana da yawa cewar wannan doka za ta cutar da talakawa sosai ba maka mutanen arewa. So wani tabbacin zai ba da na wayar da kan mutane ko ya faɗa mutane cewa wannan doka ba ta da illa? Saboda yanzu nan dai kowa ba sai na yi wani dogon sharhi ba. Kowa ya san halin da ƙasar take ciki na maganar tsadar abubuwa, tsadar farashi. Yanzu nan wannan watan talaka da ke Katsina sai da aka ba shi wuta bai sha ba ma bai koyi ba 8,000 da wani abu. To idan aka ce an ƙara irin wannan haraji za a yi kenan?
To insha Allahu zai amsa wannan tambaya taka.
To ina ga Alhaji Jamiu akwai buƙata a ƙara ma 'yan Najeriya bayani bisa ga matakan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ɗauka domin ganin an sauƙaƙa ma mutane rayuwar da suke ciki.
Gaskiya. Kuma gwamnati, kamar yadda na gaya maka, lokacin da sun hau matsala da yawa. Ka san kamar yanzu mu muna cikin gida kuma akwai wasu suna waje. Wayannan da suna waje ba za su san abin da yana cikin gida sai mu. Kuma shi ba zai faɗa duk komai saboda ka san duk bashi da su gwamnati na da
Wato gwamnatin ta gaji matsaloli da yawa.
matsaloli da yawa. Amma yanzu kamar yadda na gaya maku, wannan abu ana nema a karɓa kuɗi daga masu kuɗi da wanda da suka da shi, kuma za a taimake talakawa da shi. Kuma mutane su ba su san cewa wannan zai taimake su, wannan zai taimake talakawa saboda duk abubuwa kama za a karɓa za a yi amfani da shi don su taimake talakawa. Ga shi bashi na makaranta ɗalibai jami'o'i, wannan ba daga can ne za mu biya wayansu mutane da suna da yara da suna university kuma ba su da kuɗi, kuma za su samu alheri daga wannan. Wannan yana da kyau ai. Kuma yin gwamnati tana kamar a lot of social investment program, duk wannan ma yana da lokaci saboda yadda hali kamar yadda na gaya maku. Amma insha Allah daga yau zuwa shekara mai zuwa, rabin shekara mai zuwa, kowa zai za su gani a wannan duniya haka duniya yake. A lokacin ma ya zama gwamnan Lagos, a lokacin da ya hau Lagos tana da 600 million a month tana karɓa internal, sai ya hau yanzu saboda duk wannan ideas ya kawo, kuma ba wanda zai ce Lagos bai ci gaba. So menene idan bai kawo irin wannan idea, ya zai yi abin da ya yi ma Lagos a Nigeria? Ba zai yi ba ai. So mutane kawai ne suna tsoro saboda mutane ba sa so canji. Idan mutane sun ga canji suna tsoro. Amma ni tambaya da yana so in tambaye su, idan ba mu canza, yaya zan ci gaba? Idan mun ci gaba da irin su abubuwa da muna amfani da ita kuma mu ga hali da muna ciki, ya zan ci gaba?
Haka.
Turawa suna ce mutumin da ya zama mahaukaci shine mutumin da zai dinga yi the same thing kuma yana expecting another result.
Gaskiya ne.
To kullum yana maimaita ɗabi'a ɗaya kuma yana so
Kaga ba za a je ko ina ba kenan.
Ba zai je ko ina ba.
ci gaba.
Ok, yanzu in gwamnati ya ce ba zai zo yi wannan ba, akwai wanda ya kawo wani idea daban ne? Ba wanda ya kawo wani idea daban. Kuma mutane da suna cewa ya wannan ba zai yi ba, wannan ba zai yi ba, menene ma su yi ma mutanen su? Bari mu faɗi gaskiya. Ni ba zan kira suna kowa ba.
Mm.
Akwai masu heri kawai ne suna magana haka, kuma na yarda akwai wasu masu, amma akwai wasu da yawa suna magana irin wannan maganganu. Amma menene suka yi da abin da suka da shi? Menene suka yi ma mutane?
Gashi mutane ba zan fada fiye da haka.
Ai Jami'u, duk da kira an fara ɗaga mana hannu, amma dai kafin mu jalin zamin shirin, wace kyakkyawar fata kake ma Najeriya nan gaba, musamman a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Ka san akwai wani ya gaya mani cewa idan Allah yana so ya yi wani abu, Allah baya yi rabin, Allah ya yi komai da komai. Allah ba zai yi wani abu rabi, zai yi komai da komai. A lokacin da babana Moshood Abiola ya fita, ya samu 1993 election, kuma an cuce shi, kuma an sa shi a prison, kuma mamana Hajiya Kudirat Abiola ta fita tana magana, an kashe ta. Mutumin da ya tsaya tare da su, da ya taimake su, da ya fi shine Bola Ahmed Tinubu. Shi ya yi amfani da kuɗin shi, ya yi amfani da komai shi, har ma ya gudu daga ƙasar, kuma yana yi coordinating struggle gaba ɗaya. Sai Allah ya gan cewa bayan shekara 30 bayan wannan election, Allah ya mai da shi shugaban kasa. Allah ya yi wannan domin dalili, akwai dalili. Allah ya yi wannan saboda abin da shi ya yi a can a lokacin can na da. Kuma Allah ba zai kawo shi ya zama shugaban kasa kuma ya bata Najeriya. So mutane hankali su ya kwanta, Allah ya zai gama aikin shi. Kuma Allah ya ga ya fara, kuma Allah zai gama. In mutumin daban ne zan ce okay, ni ma na damu, amma in shi ne, a'a, ba zan damu ba.
Kana da ƙwarin gwiwa kan al'amuran yadda abubuwa suke tafiya kenan, Alhaji Jamiu.
Alhaji Jamiu Abiola Shatima Rashid na Borno, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske gaske da ka ɗauki lokaci kana tattauna da ba 'yan Najeriya ƙarin haske akan wani hali da ake ciki.
Gaskiya haka ne. Ya, insha Allah, na gode. Alhamdulillah.
Masu kallon mu duka duka nan za mu jalin za mu shirin fashin baki na wannan sati a madadin shi bakon namu Alhaji Jamiu Abiola, wanda shine Shatima Rashid na Borno kuma babban mai taimaka ma shugaban ƙasa akan harkokin harsuna da al'amuran ƙasashen waje, da ya ɗauki lokaci ne mana cikakken bayani. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da abokin aiki na.
Ni Yusuf Umar da muka gabatar muku da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a kowane lokaci da ma ci gaba da bibiyar mu a dukkan kafofinmu na sada zumunta na yanar gizo.